Haka duk azzalimin da aka wa'azi ki denawa, a yanke alaka da shi. Kuma mu ce za mu haɗa akwatin zaɓe. Haka ne ko ba haka ba? A nan kun tsirar da mutuncin ko ba ku tsiratar ba? Kai ka san a Najeriya in dai ana maganar siyasa ko batun maganar goyon bayan azzalamai, akwai malaman da sun fi ƙarfin zagi wallahi. Dole malamai su kare mutuncinsu. Yanzu akwai malamin da yana iya sai da kimarsa kan naira 200,000. A ce je gashi an baka 200,000 a je ka zagi wane ko kai kamfen akan azzalimi wane. Abadan har abada duk ɗan siyasan da ya samu ya samu mun ƙarfin haka a wajensa. Insha Allah ta'ala. A'a, ka zagi ɗan uwanka malami ko ɗan uwanka ɗalibin ilimi ko kaza ko kaza. To duk me kawo wannan? Duk rashin sana'a yi da rashin sanin manufan da Allah ya dora ma akan wannan matakin. To saboda haka sako ne zuwa ga wa'innan da suke zubar da kimansu, su nemi sana'a sannan su ji tsoron Allah. Abin nan da suke karɓa suke canza gaskiya, Allah sai ya zama musu bala'i. Ya zama musu bala'i. Ai wallahi kun yi gaggawa ne, amma dama ina da saƙonni wallahi. Saƙon da ya fara daga gobe ne. Na ce zan jera kwana 3 za a ji mu. Sako na biyu zuwa ga Professor Isa Ali Ibrahim Pantami. Professor Isa Ali Ibrahim Pantami ba ma sai an gaya muku ba, ni masoyin shi ne. Ba sai an faɗa ba ko? Ba sai an faɗa ba. Ni masoyin shi ne. Ko ba haka ba? Kuma masoyi shi ke iya faɗa wa masoyi gaskiya ko? To Professor Isa Ali Ibrahim Pantami, Allah ya sa saƙon ne ya zuwa gare ka. Abin da yasa nake saƙon a nan saboda yanzu ganin Pantami aiki ne. Shi yasa nake saƙon, amma da na iya zan iya samun shi cikin kankanin lokaci, to da zan same shi nan gaya mashi. Abin duk da ya kawo wannan, malam, kana wasa da masoyanka daga cikin matsalarka. Mutane suna kaunanka kuma wallahi ƙauna ta tsakani ga Allah. Har ta kai ga yanzu wasu masoyan naka ne ake jan su ana ɗaukan kuɗi ake ba su su zage ka. Kuma me ya faru? Burus da kake da masoyanka, musamman ɗaliban ilimi ire-irenmu da sauransu. Na ce ni har gobe ne ko zagi na Pantami yayi ba zan ce kar a zaɓe shi ba. Ko ba haka ba? Saboda me? Aƙalla na san ko bai amfani da bai zai amfani mutane da yawa. Iliminsa kawai na boko ba mana addini ba. Kuma abin da ake buƙata kenan dan ai jagoranci. Mutane suna kuka da kai game da cewa kana watsi da lamarinsu alhali su masoyanka ne. Ban na ga wannan ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, tun ina jin abin a tsakankanin mu har muna gani a media, hatta a wajen yin TikTok. Wani sai zo ya ce, malam za mu tallata ka amma kai baka kula da masoyanka, baka san ma ana son ka ba. Ko ba haka ba? Yana daga cikin hanyar da makiya suke yin nasara a kanka. Malam, kaga mutane biyu kar kai wasa da su, makiyi da masoyi. Makiyi da masoyi. Idan mutum ya nuna ma kiyayya kar kai wasa da shi, zai iya kashe ka. Idan mutum ya nuna ma soyayya, shi ma kar kai wasa da shi, domin me? Masoyinka yana iya kwana bai bacci ba a kanka. Ya kamata ka bashi muhimmanci. Ko yaya mutum ya nuna maka soyayya. To akwai bukatan professor, kaga wannan abin da ya taso ake ta baka kariya, kai ka san ba dan kana da kuɗi ba ne, sai dan kiman darajar ilimin addini. Kuma muna da tabbacin ba za ka ci amanar Allah da manzansa ban ka samu wannan kujera. To muna son professor ka ji tsoron Allah, ka ringa waiwayen masoyanka, ka ringa appreciating abin da suke yi. Dan wasu masoyan naka ma sai su endorsing ɗinka, amma sai kai kan ba gani ba. Sai kai kan ba gani ba. Dole wata rana masoyanka su dinga juya suna zama wa maƙiyanka, su mun suna da proof. Yayin da wa'incan su kuma suke jawo su suke ba su abin duniya don su yaƙe ka. To ka sani ko sallah ma dalla da ake yin ta. Ko ba ka ba? Bari harkarwa siyasa. Ai Allah ya ce hal jazaa'ul ihsan. Annabi ya ce man sana'a ilaikum ma'rufan, annabi ya ce fakafi'u, fa in lam tajidu ma tukafi'u fa qulu jazakallahu khairan. Duk wanda ya muku alheri, annabi ya ce ku saka mishi. Idan ba ku samu abin da za ku saka mishi ba, ku ce mishi Allah ya saka. Kaga annabi ya ce kai shiru ba, ka nuna kai appreciating. To yana daga cikin kukan da ake da kai professor. Muna nan muna goyon bayan ka, ko ka ba mu kuɗi ko baka ba mu kuɗi ba, muna ma addu'a Allah ya taimake ka.
Mu ba za mu je mu ɗauki wani mu ce a'a ga namu mu aje ba. Wannan mutane da yawa ban san adadi ba wanda suka kawo min kuka saboda ganin alaka ta da kai, suna cewa wallahi kana da matsala. To gaskiya wannan sako ya je zuwa gare shi daga ni ɗin nan, ko ba haka ba? Ai ya gane, ko ba haka ba? To da Allah, sannan sako na gaba, ku fita harkan wawayen nan. Allah, ku fita harkan wawayen. Da Allah ku yi karatu akan abubuwa masu muhimmanci da zai taimaki al'umma wa'innan. To dama wai kai jahili in bai fada da malamin ba zai fada? Mal fadlu illa li ahli al-ilmi innahum alal huda liman istahada adillahu. Sai ce menene daga ƙarshe? Sai ce wal jahiluna li ahli al-ilmi a'da'u. Ai su jahilai ba su da abokin fada ba malami ba. Dama me kake tsammani daga kare jahilin arabi da boko in ba wauta da jahilci ba? Shi fa kawai masoyin shi shine yanzu da zaka bashi 15,000 ka ce yi waƙa ka zagi wancan, wancan din ya ba da naira 20,000, to kai zai zaga da ka bashi 15,000. Dala wannan ba kare ba ne? Ko kuma in ci abin da kyau? Allah ku ta harkan wayannan wawaye, saboda me? Wannan zamani kadai ma ya isa ya hukunta su, yanayi kadai ya isa ya hukunta su. Akwai maganar da Dr. Ahmad Gumi yayi, ya ce da ka zama malamin da ya shiga siyasa ya gwagwarmaya don tabbatar da manufarsa da kuma manufar al'ummarsa, ya fi malamin da ya zauna Abuja yana wa 'yan siyasa addu'a. Kai malamin addu'a ne, an gama. Aka ce kai malamin addu'a ne a Najeriya fa an gama wulaƙanta ka. To saboda haka wannan yana daga cikin sakonninmu. Duk masu zagin malamai, dama man abin da muke zata daga wajen ku kenan. Me ya to a ciki dan an zagi malami? Aka zagi annabawa ma? Dama daga cikin abin da suke da manufa a kai shine ƙoƙarin rusa duk abin da ake buƙata na addini. Yanzu da 'yan Shi'a suke zagin sahabbai, mai manufansu? Ba so suke su rusa addinin ba, saboda idan an daina ganin sahabban da mutunci, duk abin da suka rawaito ya zama bai da wa. To su ma malamai da yanzu ake so a rusa kimar su, sai ake duk abin da suke karantarwa zai zama ba shi da wa. Saboda ko ka ki ko ka so, ɓangare uku ke riƙe da ƙasar nan, su ke jagorancin ƙasar nan: 'yan siyasa, malamai, sarakuna. Su ke jagoranci a ƙasar nan, kuma duk wata siyasa da su za a juya ta dole. Da haka mutum ɗaya cikin malamai na iya ba wa ɗan siyasa matsala. Yasa kaga 'yan siyasar da suka san siyasa, duk wanda zai ba su matsala ba sa iya bacci a kai. Allah, ba sa iya bacci. To sauran sakonnin za ku ji su a cikin media insha Allah ta'ala. Ubangiji muke roƙo ya datar da mu. Sakona na ƙarshe, ina mutanen Zamfara, Zamfarawa? To wannan saƙon naku ne. Suna nan ko? Suna nan ma a media. To Zamfarawa, waye gwamnan ku? Waye gwamnan Zamfarawa? Dauda ko? To shikenan. Akwai ɗan uwanmu Malam da Sheikh Abdul Muttalib Gusau. Ya fito takarar gwamna a cikin wa? Jam'iyyar wa? ADC. To ba sai mun gaya muku shi za ku zaba, to shi za ku zaba. Ko ba haka ba? Wannan abokinmu ne kuma dan uwanmu ne, ahlus sunna, yayi karatun addini da boko. A 'yan siyasa nan tun da aka ba da 'yancin kai suke mulki, ba za su bari mun wani ɗalibai mu taɓa ba? Eh? Kuma ga masana agriculture, ga ilimin noma, ba noma a Zamfara ne? To shi wancan ba ya gwada an gani ba, shi yana neman tazarce ne ko? To duk wani Bazamfare, in dai kana kishin addini, ka zabi Dr. Abdul Sheikh Abdul Muttalib Gusau, dan uwanmu ne, dan uwanku ne. Kuma kana gani kai ka san ai ba kuɗi aka bani ba ko? Almajiri ne dan uwanmu. Shi ba bai da kuɗi. Ko ba ka ba? To wannan sako ne zuwa ga Zamfarawa. Sauran state din kuma ku ci gaba da sauraron mu. Eh, akwai saƙonni a ƙasa insha Allah. Fanta ba za ku zaba. Ba mun fada ba? Dagon ba za ku zaba? Ko sisi ba wanda ya bani. Ba nan kuɗi nake su a wannan ba, muna duban wasu hace da wa abin da zai taimaki mutane. Kai da kake idan kuɗi, ka je ka nemi kuɗin ka tunda baka da sana'a. Ka je ka nemi kuɗin ka. Mu ba nan kuɗi muke yi ba. Fantama za ku zaba, mutanen Gombe. Ku ba shi dama ya taba mana, da tabbaci wallahi Allah zai yi ƙoƙari.
Duk abin da kuke ake kuka da shi, muna da tabbaci in dai aiki ne zai abu ne ka fiye da abin da kuke tunani. Sai sa na ji daɗi Kiristocin ma Gombe suna cewa shi za su zaba. Kaga sun waye, sun san me suke yi. Yanzu da wanda ya je ba da kuɗi wajen miliyan 200 ya je sa aka yi waƙa ana zagin malami, ko bai duba darajar Alkur'ani da sunnar manzo Allah ba. Yanzu wannan mutum ya kamata ku ci a zaba kenan? Eh? To Gombawa, idan kun wa kanku to za ku gane kuran. Idan kuma kun wa kanku kiyamul laili, to insha Allah ta'ala Allah sai ya taimake ku akan sha'anin ku. Da haka Gombe da Zamfara mun gaya muku wa za ku wa za ku zaba. Insha Allah kuma za a ga sauyi. Ku rabu da wayannan 'yan siyasa da ba su san Allah ba. Wasu su ma matsafa ne wallahi, mashayan jini. Ku ta musu wa'azi, zuciyarsu ta kike ba sa ji. Kana son maganin su ba za ka gan su ba. Da wannan shine sakonnin mu. Sauran state din kuma muna nan muna hangen suwaye a wajen. Kuma za a ji saƙon mu. Shugaban kasa kuma dama kun gane karatun ai ba sai an muku ba. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha
Takbir.